To duk musulmin da ya roƙi Allah ba sharri, ba keta, ba yanke zumunci, ba wani abin nan sharri a ciki, to ɗayan abubuwa guda uku za su faru. Na ɗaya, imma an yu'ajjila lahu da'watahu, ko dai Allah ya gaggauta mishi addu'an nan tashi a karɓa, wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah zai aje mishi ita wannan buƙatar tashi ya biya mai ita ranar lahira, wa imma an yusrifa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma Allah ya kawar mai da wani sharri da gwargwadon girman sharrin, Allah Maɗaukakin sarki ya kawan mishi da gwargwadon girman sharrin da ya kai girman abin da yake roƙo. Kana roƙon Allah ya baka aljanna, Allah ya baka aljanna, Allah ya baka aljanna. Kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya baka sarauta kaza, Allah ya baka ƴaƴa kaza, Allah ya baka ƴaƴa kaza. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ka ga wannan buƙatar a nan bata biya ba, karka ce bata karɓu ba. Mewa an aje maka ne sai lahira. Mewa wannan abin da kake roƙo na muƙami, mewa Allah zai kai ka ne naɗa ka ka zama hakimin aljanna. Kai ko kana nan kana ta roƙon Allah ya sa ka zama hakimin birni. To kaji birnin da aka ɗauke shi aka saka shi cikin aljanna ya zama me? Ya zama ƙauye. To kana roƙon Allah ya naɗa ka ka zama hakimin birni, hakimin birni, sai ka ji Allah Maɗaukakin sarki bai baka ba. Ranar lahira sai ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya baka aljanna. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, a inda zaka ga ni'ima da babban mulki wanda ya fi na duniya. Da sahabbai suka ji wannan karatu ya musu daɗi, ƙalu sai suka ce izan naksur, ta ya manzan Allah za mu ƙara addu'a mai yawa kenan, za mu zage fa ya manzan Allah. Ƙala sai manzan Allah ya ce Allahu aksar, ai Allah ya fi buƙatar taku yawa. Kun ji abin da nake gaya waɗancan yaran. Ko ya ɗaga gini ne kankame man ginin asibiti, sai ga cewa tab shi yanzu ina zai iya bada wannan, su da suke gidan haya ma. Shi na ce amma da Allah da ginin wanne ya fi girma? Shine waɗannan sahabbai suke cewa to za mu yawaita addu'a. Sai kuma manzo Allah ya ce ai Allah abin da ke wurin shi ya fi addu'ar taku yawa, na haka ku yi ta roƙo ba za ku iya ƙure shi ba. Saboda haka jama'a ai ta addu'a. Farawa Abdullah ibn Ahmad an Ubadah ibn Samit anna Nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, Ubadah dan Samit ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annabi ya ce ma ala dhahril ardi min rajulin muslimin yad'u Allah azza wa jalla bi da'watin illa atahu Allah iyyaha aw kaffa anhu min as-su'i mithlaha. A duniyan nan kaf babu wani musulmi da zai roƙi Allah sai Allah ya bashi biyan buƙatar shi, ko kuma Allah ya yaye mishi wani sharri wanda ya daidai da abin da yake roƙon Allah ya bashi, amma da sharaɗi ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin, matuƙar bai roƙi Allah wani abu ne wanda yake sabon Allah ko kuma yanke zumunci ba. Wannan hadisi Tirmidhi ne ainihin ya ruwaito shi. A cikin riwayar da al-Imam Malik yayo daga Muwatta daga sahabi Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jil, matuƙar ɗayan ku bai sa gaggawa da ci da zuci ba da gauka, to za a amsa mishi addu'ar shi. Ya ƙulu in har ya ce da autu falam yustajab li, ai na yi ta addu'a ba amsa mun ba. To faɗin haka da kai ko to ya nuna ka ci da zuci kenan, to ko ka ci gaba da addu'a kuma ba za a amsa ba, ka ci da zuci. An fahimta wannan hadisi banda Muwatta Imam Malik ma ya banda Imam Malik, Imam Bukhari da Muslim ma sun ainihin ruwaito wannan hadisi. Malam yake cewa a cikin riwayar wannan hadisi ta Bukhari sai aka ji manzon Allah ya ce wa asabahul janna. In dai har ka roki Allah abinda ka roƙa babu sharri a ciki, to ko da Allah Maɗaukakin sarki bai baka wannan abin ba, Allah zai kawar maka da sharri, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada na aljanna. Warawa Muslimun, har wayo Muslim ya ruwaito an Abi Huraira, daga Abu Huraira Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala, Abu Huraira yace manzon Allah ya ce la yazalu yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin ma lam yasta'jil. Manzon Allah ya ce duk sanda bawa ya roki Allah za a amsa mishi, matuƙar dai bai roki sabawa Allah ba, bai kuma yanke zumunci ba, sannan kuma da sharaɗin bai ci da zuci ba. Kila ya Rasulullah mal isti'jal, Aka tambayi manzon Allah mecece ci da zuci, mecece gaggawa? Qala, annabi ya ce, yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu falam ara yustajabu li. Na roƙa, na roƙa, na ga dai ba za a amsa mini ba. Shikenan fayastahsiru inda zalika, shikenan sai asara ta same shi da kare zuci, waya da addu'a, sai daina addu'ar. Ina jin kuka dubi halin musulmin Najeriya da yawa irin haka ne. Ina mai jin kunyar wannan magana in ce ina ganin kamar Kiristoci sun fi musulmi addu'a. A cikin aƙidarsu sun fi musulmi addu'a, saboda shi Kirista an jingina mishi ya matsa da addu'a. Mu kuma mutanen mu fa sai ga ko addu'a ka ce za a yi, saboda mutane suna ganin a ce to shi kenan, sallah sallah sa tashi a tafi shi kenan. Na fata an gane jama'a. Ka duba mutum ya tafi aikin hajji jama'a, ga shi ga Ka'aba, ga shagunan sai da bulawus, sai je tun daga fitowa sallar isha yana shagunan sai da bulawus har ƙarfe 3 na asuba. An ka ce mishi kai ka je kai ta dawafi, kai ta gaya wa Allah bukatunka. Allah ai kwa roƙa mana a saka mu cikin addu'a. Ka ji dan duniya, shi ya tafi can duniya, wai ku ku tafi ku roƙa mishi. Ko kun fahimta jama'a? Sannan kun san wani abu? A jahiliya idan matsala ta samu mutum daga garinsu sai ya kullo guziri ya zo ya durƙusa gaban Ka'aba ya faɗa Allah buƙatar shi ya koma. Tun a jahiliya sun san akwai sirri a wannan wurin. Amma sai ga musulmi ya samu kujerar aikin hajji ya je umara, sai ga gasu nan ana nuno su a gaban Darut Tauhidi suna ta hirar siyasa, suna ta hirar duniya. Idan ka tsaya sai a ce addini mai sauƙi ne, addini mai sauƙi ne, ka ba a hankali. Shi fa bai yi koda a hankalin ba. Saboda haka jama'a ku rinka addu'a, ku ji waɗannan maganganu fa yau da muke ta karantawa. Sannan mala ya ce warawa Ahmadu aidan an Abdullahi ibn Amr anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala القلوب أوعية وبعضها أوعى من بعض، فإذا سألتم الله أيها الناس فاسألوه وأنتم موقنون بالإجابة، فإنه لا يستجيب لعبد دعاه عن ظهر قلب غافل. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin wannan hadisi yake cewa zukatan 'yan adam to jakunkuna ne waɗanda ke iya riƙe abubuwa, wasu zukatan sun fi wasu iya riƙewa. Don haka duk sanda za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah cikin tabbacin cewa zai amsa muku, domin Allah baya amsa wa bawa sai ya roƙi Allah da zuciya wadda take ba gafalalliya ba. Mana duk bawan da ya roƙi Allah da zuciyar da ta zama gafalalliya, ita ce me? Kana addu'ar zuciyarka tana wani wuri, kana addu'ar zuciyarka tana riya maka cewa ka ma san dai ba za ta yi aiki ba addu'ar. Na kawo muku labari a nan bara, musulmi ne a ƙasar Ingila, bature, in other words musulunta yi, amma musuluncin nashi da ya musulunta a ɗan lokaci ya ainihin samu yaƙini akan addinin nashi na musulunci. To menene ya faru? Wannan musulmi sai yashi ba ta da lafiya, sai ainihin aka ce to za a yi mata aiki, amma fa su suna kyautata zaton cewa ko suna da marinjayin zato na cewa 'yar mutuwa za ta yi. Don haka ya sa hannu, idan 'yar ta mutu to gaskiya su ba su da wani nauyi a kai. Ya ce ya yadda. Musulmi ne bature, da ya zo zai sa hannu mai rubuta sai ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wannan kalmar zikiri ce, wannan kalma addu'a ce kuma mai ƙarfi. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Sai ya sa hannu. Da suka tashi ba aiki za su yi mata ba, sun gaji ne su kansu. Sai suka je sai suka sa guba, sai suka je suka yi mata allura ta guba cewa ta mutu ta huta, su ma su huta. An yi mata allura, bayan 'yan mintuna kawai sai ta buɗe idanta, sai ta tashi zaune, shikenan ta warke. Ku duba ƙarfin hasbi Allah wa ni'mal wakil. Koma cikin Alƙur'ani ka gani. Kafiran duniya ne suka haɗu suka kewaye Annabi da sahabbai a cikin garin Madina. Munafukai suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, mutanen duniya fa sun tara kayan yaƙi za su yaƙe ku, fakhshawhu, ku ji tsoro ku tarwatse.
Faqalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Me Allah ya ce? Fanqalabu bi ni'matin min Allah lam yamsashum su wattaba'u Ridwan Allah. Sai suka waye gari cikin nasara Allah, ba wani sharri da ya same su. Ka zauna a daren nan ka yi hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kafa 10 za ka yi, kafa 5 za ka yi, kakka kayyade wa kanka. Yana daga abin da zai wahalar da kai, lissafi ya ta rikice maka ka dawo baya. A zauna ka yi gwargwadon yadda ya kama. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. In ka ji ka gaji sai ka daga hannu sai kai salati, sai ka ce ya Allah dan girman hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ka yaye min halin da na samu kaina, Allah ka biya min buƙata. Ka ta karkare, ka ta kwarkwashe, ka karanta suratu Maryam, ka ji bawan Allah Zakariya lokacin da ya tashi roƙon Allah, ya roƙi Allah ne da kalmomi na tawali'u. Kana gaban Allah ne ka faɗa, ka faɗi buƙatarka. Sannan ka fita an yi sallah asuba sai ka ce liman, e jiya na yi wata addu'a, don girman Allah liman ka taya na addu'a, Allah ya karɓa min addu'an nan. Haka a taro nan, a taro nan, sai kaga Allah ya buɗe maka. Jama'a, na gaya muku da musulminmu suka samu kansu a irin wannan hali, waɗancan aje wurinsu to sai sun zama outdated. Ha? Mutum yana kasuwanci yana zuwa Japan, yana kasuwanci yana zuwa America, yana zuwa da motoci, yana kasuwanci yana zuwa kaza, sai je samu malami alfa algafata malam aiman addu'a, sai ce sallu ala nabi, sai kaga sallallahu alaihi wasallam, sai ji ba a ce komai ba, kai a ce shikenan je ka. Sai suka zama discouraged, discouraged. Sai musulmi sai tafi coci. Eh, musulmi sai tafi coci a yi mishi addu'a. Ku je abin da yake faruwa kenan a kudancin ƙasar nan, sai tafi a yi mishi addu'a. Saboda me? In ya je gaban pastor sai a ce yayi kneel down, ya cire hular shi. To kaga akwai aiki kenan. A sa wata lasifika mai ƙarfi sai a ce hallelujah, sai ga an tokari kanshi, sai ji an girgiza shi haka, ta sai ɗauka akwai aiki fa. Sai ji ana cewa God in heaven, God kaza, su kuma suna amen, wasu 'yan mata suna nan suna rawa suna haka suna. To sai musulmi sai suka yi ta tafiya nan. Kun ga matsala ta faru. Saboda abin yana da psychology, kamar yadda ka ji na ce yana sai ka gina wa mutum yaƙini. Ku karanta littafin at-tibb nabawi, sai ka gina zuciyar shi tukuna cewa addu'a kake so, eh zauna yi salati ga annabi, Allahumma salli ala Muhammad, sai a daga hannu, karanta Fatiha da alam nashara kafa uku, ba bid'a ba ne. Karanta qul huwallahu kafa biyar, karanta kaza, ce ya Allah madaukakin sarki ga Alhaji wana ya zo da buƙata, kayan shi da aka riƙe a waf, Allah ka sa a sake su. Sai ka ji Alhaji ya ce amin, Allah ka sa a saki kayan nan, amin. Wallahi ba hana haka ba. Ta ma sai ka zo kai wani ta ji kaya, wallahi alhajin ya tafi coci zai tafi, wallahi coci zai tafi. Ko kun fahimta jama'a? Na gaya muku Shehun Borno bai da lafiya, aka je a gayyato kiristoci, aka je a gayyato limaman mu, Allah ya saka musu da alheri. Suka to haka, wani ma ya sa riga shuɗiya, wando kore, haka ne suka to, suka zo suka zauna kawai. To sai aka ce sun aka ce su koma can, sai aka ce kiristoci su shigo. Kiristoci suka shigo suka yi mountain lasifika tukuna a cikin fadar fa, ga sunan sun yi ado sun sa turare. Da wani ya riƙe microphone ya ce hallelujah, sai Shehu ya buɗe ido. Sai fada suka fara cewa a'a anya tsoro ka ji ƙarar lasifika ne, amma dai akwai siyasa a cikin abu. Can kafin wani abu kawai sai fasto ya ce Shehu ya miƙe, sai Shehu ya miƙe, shikenan. Sai aka ga to yaya ne abin nan namu mun yi, to ana so a faɗi amma dai ana ɗan jin kunya, sai dai aka yi shiru. To duk abin da ya faru sai Shehu ya ce a kira kiristoci su ma su zo su. To kaga matsala ta faru, matsala ta faru. Saboda haka musulmi ku natsu. Idan mutum ya zo ya ce ala gafata malam, custom sun riƙe mini kaya, a taya na addu'a, sai ka ce zauna. An fahimta jama'a? Sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka karanto wata sura ta Qur'ani, ka ce salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, mu juya mu fuskanci alqibla.
A ɗaga hannu a ce ya Allah dan girman Alƙur'ani, ya Allah dan darajar salatin da muka yi wa manzon Allah, kayan da suka riƙe wa Alhaji wane, ya Allah ka kubutan mishi da su, Allah ka cire mishi dukiyar shi, Allah ka te shikenan sai ga ya samu ƙarfi, ya samu ƙarfi jama'a. So ku rinka fahimta, sunna ita ce take daidaita al'amura. Amma gaskiya saboda Allah muna jin kunya a ce gamu da Qur'ani, gamu da hadisi jama'a, amma kuma a ce wasu suna cin mu kasuwa. Ba ka ga abin da manzon Allah ya ka karanta tarihin shi game da me? Game da ainihin sallar roƙon ruwa. Ranar Juma'a annabi yana kan mimbari yana limanci, sai wani bakauye ya shigo a guje ya ce ya manzon Allah, hanyoyin arziki sun tsaya, jali ya karye, gidaje sun rushe, duk matsaloli komi ya tsaya. Manzon Allah yana dubawa kawai shikenan sai daga hannu sai ce Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyib, Allah ka saukar da ruwa mai albarka, Allah ka saukar. Sahabbai duk aka daga hannu ana amin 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 amin. Shikenan Anas ya ce mun rantse da Allah sanda balaraban nan ya shigo rana ɗoɗar, ya ce amma muna sauke hannu sai muka ji dararararam hadari ya taso. Ya ce aka fara ruwa, sai da aka kwana 7 aka sake zuwa sallar juma'a a ruwa. Ana ce sai ga balaraban nan ko wani a guje ya ce ya manzan Allah, gidaje sun rushe, ɗakuna na zuba, ka roki Allah, Allah ya tsaye da ruwa. Sai manzan Allah ya ɗaga hannu, ya gan aka biye wannan aka ce Allah ya tsaye da ruwa, matsala ta faru. Sai manzan Allah ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allah akai gefen mu, mu ya ishe mu, Allahumma alal akami, akai tuddai, wal zirabi wal audiya. Kaga manzan Allah da hikima, haka ake yi. Saboda haka addu'ar wani lokacin kuka tara su za a yi shikenan sai a ce to a ɗaga hannu jama'a, ya Allah ka yaye mana halin da muke ciki, ya Allah kana ga a sallah azhar da la'asar, sallah azhar da la'asar a ɓoye ake karatu. Amma da aka je aka kama manzon Allah wasu sojoji, da ya ɗago daga ruku'u kawai sai aka je yana Allahumma anjil Walid ibn al-Walid, a sarari yana Allah ka kwato mana wane da wane, Allah wane da wane, Allah wane da wane. So kar ku ce bid'a ce, ku je ku karanta ku ga irin yadda manzon Allah salon addu'a shi take. Ku rinka yi wa musulmi. Sannan musulmi ya zo da buƙata jama'a, kana ce eh to mun tashi karatu za a yi maka addu'a, a fara yi tun daga nan. Sannan Alhaji to ka je ka dafa abinci ka ciyar da miskinai, saboda akwai abubuwan da suka ginu a kwakwalwar shi. To Allah zai mai wannan abin ne kuma kyauta, shi abin da yake gani sai ya dan ba da wani abu, bai san cewa ba Allah zai ba ba, amma Allah yana so a kyautata ne. To sai ku sa shi ya je kyautata din, a ce je ka samu makwabtanka, je ka samu talakawa, je ka samu bayin Allah, je ka kyautata musu, a ci gaba da addu'a kuma. So musulmi ku rinka yin addu'a, 'yan kasuwa ku rinka yin addu'a. An zo an ce za a rushe muku kasuwa, za a yi kaza, za a yi kaza, sai ku roki Allah. Na gaya muku jama'a, a Makka tun 2008 ake sa rai, za ake sa rana za a rushe wasu gidaje, za a rushe wasu gidaje, har kuɗi suke haɗa wai suna turowa nan Najeriya a yi musu addu'a. Aƙalla ko da bana aka rushe gidajen daga 2008 zuwa yanzu shekara 5, in gidan lokacin ka gina ai ka fanshe. To addu'a ba ta yi aiki ba? Addu'a ta yi aiki. Je ka samu musulmi kwanaki da Tinubu ne ko wane ne gwamnan Fashola, gwamnan Lagos ya fito ya ce za a rushe wata kasuwa. Addu'a suka yi ta roƙon Allah, matsalar ta kwanta yanzu. Nan kasuwar Sabon Gari wani tsohon gwamna ya taso ya ce za a rushe ta. Duk muka gama maganganunmu a jarida muka ce musu amma kuma ku koma ku roƙi Allah. Ana roƙon Allah, gashi nan Allah ya taushe magana. Haka roƙon Allah ake jama'a. Amma ka ce to wannan kan bala'i kuma sai dai Allah ya kiyaye. In sun rushe kasuwar ma koma garinmu. A in ka koma garin naku gaba za ka sake yi can, kuma ka tsaya kawai kai wadda take tafi daidai tun farko.